Shi in ya girma ya ci gaba da ci shi, in ya yi mata ya ci shi, ya ci da matar shi, in ya abin nan ya ahi 'ya'ya kuma ya cishe su gaba ɗaya. Radda ya mutu shi kenan, ba su iya komi ba. Kaga duk sun zama marayu, da uban da kakan da ɗiyan, duk waɗanda matsayin marayu suke, saboda cikin su babu wanda ya iya neman maka shi wani abu. Ina fata an fice ni. Shi yasa in ba gata bane ka riƙe ɗanka kawai ka kakka nuna mai sanin duniya. Wallahi ba kai mai gatan komi ba. Yana shiga duniya ana canye shi. Bar shi, ka rinka bashi conseil, ya shiga ya buga a buge shi, ya taba a taɓe shi, har ya gane ina na duniya ta sama gaba. Babban abin da yasa 'yan Gaddafi, 'yan Libya sun kai ma Gaddafi bore, saboda ya bar su kullum suna ci suna ƙoshi, san duniya ba. Radda an ka zo an ka ce musu maƙiyin su na, ba su gane ba, sai suka ce suka abka wuta. Daga baya ina yanzu gashi nan ba su iya neman kansu abinci ba, kuma sun shiga cikin bala'i. Shi yasa da ya bar su suna dan mu'amala da duniya, lokacin da Gaddafi yake da rai, duk duniya babu inda ɗan Libya yake zuwa neman abinci. Ko Amerika kaga ɗan Libya ya tafi, ba neman kuɗi ya tafi ba.